Ana ta cece kuce akan yarjejeniya da gwamnatin tarayya ta sa hannu. Ana tuhumar cewar wannan yarjejeniya ta ba da damar auren jinsi da rashin nuna kyamata ga waɗanda suke wato aikin mutanen Annabi Lut na maza da mata da sauran abubuwa na karkata. To gwamnatin tarayya, ministoci biyu sun fito sun yi bayani cewa yarjejeniyar bata haɗa yarda da yin wannan ba a bisa da'awarsu. Bayan mun san cewar a lokacin shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba, Jonathan, an yi doka wanda ya sa hannu a kai wadda ta haramta auren jinsi a wannan ƙasa. Yau shekara 10 kenan da sa hannu akan wannan doka. Doka ce ta ƙasar nan wanda 'yan majalisa suka yi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da musulmi da Kirista duk sun haɗu akan inkarinsa. To, buɗe wannan ƙofa da yin abin da yake zai kawo yarjejeni yarda ga wannan tsari, wallahi zai janyo mana masifa da Allah ne kaɗai ya san iyakanta. Mu sani fa al'umman nan da yawanmu wanda yanzu ragaman mulkin ƙasar yake hannunsu masu tafiya ne, waɗanda za su taso baya su suka fi yawa. Samari da yara su suka fi yawa a cikin wannan al'umma. Waɗanda suke jagorancin ragamar wannan al'umma su ne ƙalilan, su ne 'yan kaɗan. Me suke so? Suna so su bar ma wannan al'umma hali ne na masifa da fitina. Ba sa tunanin 'ya'yansu da jikokinsu. To ala ayi halin, su ita gwamnatin tarayya ta fito ta yi bayani na barrantar da kanta da kan cewar wannan ba a cikin yarjejeniyar babu wannan. To wannan da'awa, Majalisar Koli ta Shari'ar Musulunci ta kafa kwamiti za ta yi bincike, ta duba wannan yarjejeniya layi-layi, ta duba kuma da'awar da gwamnatin tarayya suka faɗa, sannan a fitar da matsaya. Mu dai ba za mu daina inkari ba, ba kuma za mu amince ba, ba za mu yarda da abin da zai kawo mana masifa da bala'i da zai yaƙi addininmu, yaƙi aƙidanmu, domin neman wato faranta ma waɗansu wanda yake ba su da wata dangantaka da wannan ƙasa tamu.